Wa qalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, man qaddama lana hadha, Allah duk wanda ya ja mana wannan masifan, faziduhu azaban dhi'fan finnar, Allah ka ƙara mai ninkin azaban wuta. Ina kun ji maganan a ninninka musu? To amma shi wanda yake wannan maganan za a saurare shi? Allah sai ya ce wa inna lit-tagina la sharra ma'ab. Allah ya ce masu ƙetare iyaka, masu ɗagawa, masu taka dokokin Allah, masu kafirce ma Allah, masu tarayya wa Allah, la sharra ma'ab. Allah ce suna da mummunar makoma. Kaga wannan maganan makoman, ka sa shi a lissafi, ka sa shi a lissafi, ka dinga tuna makomarka. Wa inna littagina la sharra ma'ab. Allah ya ce masu wuce gona da iri, masu taka dokokin Allah, masu kafirce ma Allah, la sharra ma'ab. Allah ce suna da mummunar jahannama yaslaunaha fa bi'sal mihadi. Allah ce jahannama ce za su shige ta. Allah ya ce shimfiɗa ya munana, makoma ta yi muni. Duk abin da kaga muna yin nan, wallahi ma nuna kowa shimfiɗa yake yi wa kansa. Duk abin da kake yi shimfiɗa kake yi wa kanka. Duk abin da nake yi shimfiɗa nake yi wa kanka. Man kafara fa alaihi kufru wa man amila salihan fali anfusihim yamhadun. Allah ce in kaga mutum na kafirci, Allah ce kansa. Idan kaga mutum aiki tukuru yana aikin alkhairi, Allah ce shimfiɗa yake yi wa kansa. Kowa shimfiɗa yake yi wa kansa. Allah ya ce jahannama yaslaunaha, jahannama ce za su shige ta. Sai ce fa bi'sal mihad, tir da wannan shimfiɗa. Ma'ana shimfiɗa yayi muni a ce makomar mutum ya gama dukkan rikicin da zai yi a duniyar nan, inda zai je tsuguna a wuta ne. Allah ya ce makoma ta muna. Hadha falyazuquhu hamimun wa gassaq. Allah zai ce to gashi nan, falyazuquhu, su ɗanɗane shi ‘yan wuta, hamimun tafashashen ruwa, wa gassaq, Allah ce da ruwan ciwo. Wa akaru min shaklihi azwaj, kuma akwai ire-irensa kayan shaye-shaye na 'yan wuta nau'i daban-daban. Wannan ruwan idan ɗan wuta ya karɓa, tsitsinka kayan cikinsa yake. Wa akaru min shaklihi azwaj. Allah ce bayan wannan ruwan ciwon, bayan wannan tafashashen ruwan, akwai kuma ire-irensa kala daban-daban. Waɗannan 'yan wuta da ake musu wannan azaba, sai Allah ya nuna musu wata gayya, sai ya ce musu hadha faujun muqtahimun ma'akum, wannan wata tawaga ce da za a ingiza su wuta tare da ku. La marhaban bi, sai su ce ba ma marhaba da su. Dan wuta me amfanin tarayya da shi? Kalu, sai su manyan su ce musu antum la marhaban bikum, kuma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ai ku kuka jawo mana wannan masifan. Kun ji abin da za su yi ta faɗa? Baran baran. Amma gashi da nassin Qur'ani su suka sa su, su suka ja su. To da suka faɗa a gaban Allah su suka ja su, Allah ya basu. Hadha faujun, wannan wata tawaga ce muqtahimun ma'akum, da za a haɗa ku a watsa ku a wuta tare. Sai su ce la marhaban bi, ba ma maraba da su, ba alkhairi ba ne ganin su alakar mu da su. Kalu sai su ce bal antum la marhaban bikum, su ma ƙananan sai su ce kuma ba ma maraba da ku. Antum qaddamtumuhu lana, ku kuka gabatar mana da wannan abun, ma'ana ku kuka jawo mana, kuka jefa mu a wannan fitinan. Fa bi'sal qarar. Allah ya ce makoma dai matabbata dai ta munana. Wa qalu rabbana, sai su ce ya Ubangiji, man qaddama lana hadha, Allah duk wanda ya ja mana wannan masifan, fazidhu azaban dhi'fan finnar, Allah ka ƙara mai ninkin azaban wuta. Ina kun ji maganan a ninninka musu?
To amma shi wanda yake wannan maganan za a saurare shi? To ba wadda za ka bi shi akan saba ma Allah. Ka buɗe idonka, ka yi addini ala basiratin, ka yi rayuwa ala basiratin, ka yi addini akan ilimi, ka yi rayuwarka akan ilimi. Wadda ya halicce ka shi ɗaya ne, wadda ya rayas da kai shi ɗaya ne, wadda zai kashe ka shi ɗaya ne, wadda zai baka aljanna shi ɗaya ne. Ba su haɗu da wani akan wannan aikin ba. Ba su haɗu da wani akan wannan aikin ba. A suratul Ahzab, inna Allaha la'ana al-kafirina wa a'adda lahum sa'ira.
إن الله لعن الكافرين وأعد لهم سعيرا خالدين فيها أبدا لا يجدون وليا ولا نصيرا.
Allahu akbar.
يوم تقلب وجوههم في النار يقولون يا ليتنا أطعنا الله وأطعنا الرسولا.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar.
فقالوا ربنا إنا أطعنا سادتنا وكبراءنا فأضلونا السبيلا.
Allahu akbar.
ربنا آتهم ضعفين من العذاب ولعنهم لعنا كبيرا.
Allah ya ce inna Allaha la'anal kafirina, Allah ya la'anci kafirai, ya tsine musu albarka, wa a'adda lakum sa'ira, kuma ya tanadar musu wutar sa'ira. Khalidina fiha abadan, za su tabbata a cikin wuta har abada, la yajiduna waliyan wala nasira. Allah ce ba za su samu wani masoyi ko majibanci da zai iya sa hannu ya fidda su daga azabar Allah ba. Yawma tuqallabu wujuhuhum fin nari, ranar da za a dinga juya fiskokinsu ana gasawa a cikin wuta yadda ake juya waina. Yaquluna, ana gasa su suna cewa ya laitana, kaitonmu, ata'ana Allah wa ata'ana rasula, ina da Allah da manzon Allah muka bi. Wannan nadamar za ta yi aiki? Wa qalu rabbana, za su ce ya Ubangiji, inna ata'ana sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila. Allah fa mun bi manyanmu ne da jagororinmu, su suka ɓadda mu hanya. Ina kun ji su ma sa su akai. Rabbana atihim dhifaini min al'azabi wal anhum la'anan kabira. Allah ka ninka musu ninkin azaba, Allah ka la'ance su babbar la'ana. Ai kun ji duk inda aka zo wannan suna neman kafa hujja da su wane ne suka sa ya zama dalili. Yana zama dalili?